Cuci ɗan nasa ba. Ƙarshe in
Ya fi tana da kyau.
Baba, mai kasuwa ne.
Na so maki kayan daɗi suna nan a mota. Ga ina ba take?
Tana
Mu ke dawo mana ne? Ba dawo mana abinci ko?
Ni ke kanda ba.
Zara'u, ya karatu? Ina ƙoƙari dai ko? Idan kika jaraba na ɗaya ba, kin sa abin zan. Ƙoƙari ki karatu. Ne?
Sannu da zuwa.
Yawa. Maimuna. Ya.
Ya aiki, amma gaskiya yau ka makara.
Ana zuwa ne. Duba ne. Kar amarci na kai sai na da shi kika gida irin
Ha ba ni irin amarci ba dai amarci ba. Gani ne gaskiya yau ka yi latti. Kai da kake dawowa ƙarfe 1 ga sha yau 2.
Kin haɗa abinci ne?
A'a na.
Kin ce ɗan Zara'u, ki je ki shirya ki je Islamiyya ko?
Maza ke ki sallah tukuna. Kin ji? Ki sallah maza sai ki ɗauki hijab. Maza a je a yi sallah. Maza je ki ɗaki.
Wato abin san ce wannan yana ta ɗan fita waje ko? Na san ga fita magana ne.
Ina ji.
Wai Bahaushe na cewa wai auren mace mai kyau jari. Wato auren namu da ke ko? Alhamdulillah. Kullum na dubi yan nan yadda Allah ya tsara yarinyar nan. Wallahi nakan gode ma Allah.
Allah sarki.
Saboda haka wani lokaci kin nemi zuwa unguwa ki na ce na hana ki. Wallahi ba don komai ba. Ire-iren ku in suna yawo haɗari ne.
To ai ni babu wani a gabana in ba kai ba. To me idan na fita? In dai zan kare mutuncinka, ai babu wani abu.
Haba, ai ni ma na san haka. Ke san mutum ne bai rabo da ta cewa.
To haka ne, ka daina cewa komai. In Allah da zan kare mutuncinka.
Allah ta mu gaba ɗaya. Kuma ba? Dangane da wannan yarinya.
Zara'u?
Eh, gaskiya ta fi kama da ni.
To shi kenan, na da tafi kama da kai, in na haifi namiji kuma ya kama da ni.
Eh, to shi kenan, an canji kenan. Maimuna manya.
Bari je kama ruwa.
Je kama ruwa. Dan gaskiya ina jin yunwa.
Alhaji.
Na?
Ai na manta. Na rubuta wa Ayagi list ɗin abubuwan da zai siyo. Ya baka kuwa?
Eh, ya kai mun.
An fito da su?
Za a kawo yanzu. Na saya rubutu su a mota. Kai, Allah na gode ma da ka bani mata mai kyau. Wato ƙwaya ɗaya ce amma har yanzu na kasa samun canjin ta. Kai. Rayuwa ta. Allah na gode ma. Wannan mata ruwa da
Su Laraba manya. Ya mai gidan naki dai? Ina nan lafiya ko?
Ni? Aure na fa ya daɗe da mutuwa.
Laraba, auren ki ya mutu?
Ai tun da muka yi auren nan ba zaman lafiya. Wallahi.
Amma ban ji daɗin wannan abu ba Laraba. Sha'anin auren yanzu ne sai haƙuri Laraba. Wallahi kowa kika gani a gidansa haƙuri yake yi.
Allah.
Wallahi kowa kika gani haƙuri yake Laraba.
Haba Maimuna. Ai mijina da mijinki ba ɗaya ba ne. Yau ki ga inda na lalace.
Wallahi Maimuna har zan ce ka Laraba har zan ce kaman baki da lafiya. Duk na ga kin rame. Wallahi har zan tambaye ki in ce miki la baki da lafiya ne na ga duk kin rame.
Lafiya ta ƙalau, zaman lafiya ne dai da babu. Kin ga kuma har na gama idda.
Kash. Ayya. Ban ji daɗi ba wallahi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Maimuna.
Sannu da zuwa.
Sannu Maimuna.
Sannu.
Da lafiya.
Lafiya lau, ya kasuwa?
Alhamdulillah. Baƙuwa muka yi?
Eh wallahi. Aminu Ta ce ta zo.
Ina wuni?
Na gaji.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya ƙalau.
Maimuna, yana ga fuskan ku ranku ya ɓace haka.
Wallahi abin ne ba daɗi. Laraba ce take gaya mu aurenta ya mutu. Shine duk ban ji daɗin al'amarin ba.
Maimuna ta da ƙofan gyara ne yanzu?
Eh, to aure har ta gama idda. Wani yara kuma.
In da ƙofan gyara zaman su kuma da saura, Allah ya daidaita. Idan kuma ba ƙofa, Allah ba ta mai shi. Ga abin da muke.
To, amin.
Idan aure yana da rai, kamar yadda komai ke da rai. Idan ya mutu ya ƙare to ya mutu kenan. Idan kuma bai mutu ba, ko an ɓata sai a kuma shi.
Zahiri.
Saboda haka idan kuma da rabon wani ya da samun wani kuma wanda ya fi wancan, to zai fata Allah sanya alheri.
To ka san Hausa suna cewa matan mutum kabarin.
Yawwa.
To Maimuna, zan tafi.
Alhamdulillah.
Za ki tafi?
Zan tafi.
Wallahi na gode Laraba.
To sai an jima.
Yawwa, na gode fa. Gaida gida. Ai ta haƙuri da addu'a kin ji? A dinga sallah dai ƙarfe 2 dare ana roƙon Allah.
A Laraba, wato karki mamakin ganin, karki mamakin zuwa na abu. Domin tun ranar da kika ziyarci matana, na ji soyayyanki ya shiga zuciyana. Kasancewa na ji cewa aurenki ya mutu. Kuma insha Allah ina fatan buƙatar cimma ruwa. Insha Allah. Ya na ke shiru kuma?
Alhaji ai ni ba abin da zan ce, ka ban mamaki. Matuƙa. Yanzu don Allah don Annabi Alhaji ka faɗi wannan maganan da wace irin fiska zan riƙa kallon Maimuna aminiyata?
Na gode faɗan wannan magana naki. Domin har idan Allah ya sa aka yi, zumunci ya ƙarfafa kenan. Aminu yake dai ne ko?
Ƙwarai da gaske.
To ne matuƙar farin ciki. Kuma insha Allah za ta zama aminu yake dare da rana, za ku zauna ku ɗaya ku kasance mata na. Insha Allah.
Ai, Alhaji ai wannan abu abun dubawa ne. Yanzu don Allah don Annabi me zan ce wannan lamari ya kulle min kai.
Sai ka ce abin dubawa ne, na ji daɗi, ki dube shi da kyau. Insha Allah zai yiwu. Tunda Allah ne ya halatta.
Sai dai yanzu abun da zan ce kawai sai in ce ka bar lokaci in je in yi tunani a kai. Don a gaskiya ba zan ce eh ko a'a ba a cikin wannan lamari. Don a gaskiya ne ya kulle min kai.
To ke
Gaskiya Alhaji zan je in shawara da mahaifiyata. Duk abun da ta gaya min, duk abun da muka tattauna na zo in gaya maka. A gaskiya dan ni wannan abu gaskiya kulle min kai.
Ai insha Allah mahaifiyanki yadda Allah ya ce za ta da maganar Allah ba. Tunda Allah ya halatta mana mu yi aure da aure tsakanin da ke, ai ba wani abu. Insha Allah haka za a yi. Da ni ina ganin in Allah abun nan alkhairi ne. Insha Allah za ki ga an samu zan kasance mai adalci. Kuma in Allah ya za ki tabbatar gidana ba yunwa ba rashin sutura. Ina da gini wanda na zamani wanda abun alfahari ne.
Alhaji ni ba ma amince maka ba. Wallahi ni auren ma tsoron shi nake.
Laraba, ba ni hankalinki nan. Insha Allah ni mai wuce maki haushin da aka baki a baya. Kuma in Allah da za ki sani za ki tabbata in Allah ya ta.
To Allah ya sa.
Yanzu zan tafi. Dan mutu wani abu ko? A kai ki A ba wani abu.
Kuɗi ne Alhaji. To na gode.
Na gode.
Ka gaida gida.
Ki an samu kawai shine burina.
To na gode.
Thank you.
Ka gaida gida.
A zaman lafiya ki gaida mama ko?
To za ta ji.
Na gode. Sai an jima.
To.
Yawwa. Maimuna, abin da yasa na kawo shawarar cewa mu je London mu dan huta.
Na?
Ki gani Idan ba fita ne waje ba, ba na huta.
Amma na ji daɗi.
Kullum a busy.
Wallahi na ji daɗi.
Shi yasa na kawo shawarar cewa kamar yadda shekarun baya muka ce muka dan huta, ya kamata ma shekaran wannan Allah ya ta mu je mu samu sati 2 mu sake huta.
Amma fa na ji daɗi. Wallahi.
Ƙwarai kuwa, insha Allah abin za a yi kenan. Maimuna, kina ji na ko? Ba sai baka son matarka ba za ka yi mata kishi. A'a, shi aure kaddara ne. Abun ma ya baki dariya. Domin kuwa wannan al'amarin ba zan shi da wata mummunan manufa ba, face alkhairi insha Allah.
Allah ya sa alheri. Wace irin magana za ka gaya min?
Ke yardajjiya ta ce.
Zuciya ta take. Ki gane? Muna zaman mu lami lafiya. Ba wai sai ba ka son matanka ba. Za ka yi mata kishiya. Shi aure kaddara ne. Abun ma ya baki dariya. To ke ga mu dai maza an ba mu dama aure mata huɗu. Matuƙan muna da hali. Ke ne ta ɗaya. To sai kuma an ji daga ɗaya kan biyu.
Ni ce uwar gida sarautar mata. To da Allah tsaya. Tsaya nan. Kawai dan za ka yi aure shine duk kake ta wannan surutan ta inda kake shiga. Ba na bakin ciki da aurenka.
Na gode.
Babban bakin ciki na guda ɗaya. Kai ka wulaƙanta ni. Shine bakin ciki na. Amma in dai za ka yi, ka riƙe ni da zuciya ɗaya, ka riƙe ta da zuciya ɗaya. Ni ba na bakin ciki.
Maimuna, wannan kisan wulaƙanci ba halina ba ne. Ke mai shaida ta ne ko da ba na nan. Ba zan yi wannan da wani in miki wulaƙanci ba.
To tsaya. Wai ma, a ina za ka yi auren ne? Wa za ka aura?
Ai wannan yarinyan tana da kirki sosai. Na yaba hankalinta. Insha Allah akwai zama lami lafiya da ke da ni da ita.
Eh?
Matuƙan muna raye a duniya.
To ni ji nake kana ta zuga ta, kana cewa mai kirki ce, wace ce wa. To tsaya. Ni ka gaya min wace ce dan Allah, a ina ne? Sai zuga ta kake ta yi. Tun kan a zauna?
Dalili na ɗaya da nake tabbatar maki insha Allah za ku samu zaman lafiya. Dalili na shine fure mai zama zaƙi tun daga farko ake ganewa. Saboda insha Allah wannan yarinyar ba za mu san matsala ne da ke auren ta kan Allah ya ta za ku yi zaman lafiya ki da ita.
Daga ice ko? Wace ce ita kuwa?
Suna da Laraba.
Laraba, Laraba, Laraba.
Eh. Laraba wata amina yake? Wato abin ma ya riƙe zuciyanki. Maimuna, me haka kuma? Maimuna. Kai. Mata. Ko dai shi kenan dai abu magana ɗaya dai ta kishi an biya.
Alhaji, ka rasa wadda za ka auro min sai Laraba aminiyata. Laraba aminiyata. Alhaji, cin mutuncin da za ka yi min kenan?
Ya za ki kira wani
Ka rasa wadda za ka auro min sai aminiyata? Ka cika lalle azzalimi macuci, yau ka nuna min kai ɗa namiji.
Ko ɗaya ba wani zalunci a ciki. Shi yasa na kira Maimuna. Maimuna, me haka?
Allah na shiga uku, wayo Allah na ka cuce ni, wayo. Allah ya yi sana mace ba ɗan goyo ba ne, wayo Allah na.
Maimuna, dama kin haƙura an yi an gama.
Wayo Allah, wayo na shiga uku, namiji ba ɗan goyo ba ne, Allah ya isa ka cuce ni.
Maimuna, me haka? Me haka Maimuna? To bari ki ji. In za ki kukan jini aure na niyya ba kuma zan fasa ba. An ban kuma na karɓa.
Au.
Abinda girma da arziki bai ba, rashin mutunci ba zai shi ba.
Ai na gode Allah Alhaji, tunda ni na fito cikin mutunci, ita ko ba 'yan mutunci ba ce, 'yan iska mara mutunci kuka don za ku yi auren cin amanan har kake tunanin cewa wai aure an yi an gama, ban hana ka aure ba. Kuma wallahi ba na yi kuka don ka ba ne. Ai miji goma ba uba goma ba ne, ka je ka zauna da ita ka auro har da uwarta. Wannan macuciya azalima miyagu su zo su cinye ka inda suka je suka yi tsiya a can aka koro ta ta zo ta yi maka.
Ina da tambaya. Wai ana wa aka cuta? Maimuna, Bari in ga miki wani abu. Tsiya ke kika san su matsiyata ne ko suna rashin arziki ko su rashin mutunci ne. Aure ni kamar na yi. Ita ne ta biyu, ta uku, ta huɗu suna zuwa. In Allah ya yarda. Ni miji mace huɗu ne.
To ai gwara ka auro 'yan mata uku, billahi lazi da ka auro wannan gayyar iyar.
Ke ga tafiya ta aure da insha Allah an riga an yi.
Ai na riga na sa ma hula.
An ba kuma na karɓa.
Na sa ma hula kai kyau, yanzu ka isa duk abin da za ka gaya min ka isa, na fito da kai.
Bismillahir rahmanir rahim. Inda shiri a gidan ku aka bani jari?
Ba a baka jari a gidanmu ba, amma na fito da kai daga ƙauyen nan na ƙasar ƙauyen auna.
A gidan ku aka bani jari?
No, wallahi Ahmed ya ci amana ta. Irin sa wanda zai aura sai ƙawata Aminu ya ta saboda Allah da Annabi abu da ya yi min mutunci. Kuma da ma yar gidan mutunci ce wallahi da abin ba zai dame ni ba, ba zai mun zafi. Duk garin nan ba wanda bai san uwarta ba. Uwarta muguwar mace ce. Idan su wanda zai aura sai ita saboda Allah ya ga.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. Ahmed.
Ya.
Na sannu.
Awon lafiya?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya, ya aiki?
Lafiya lau.
Madalla.
Gidan kalau?
Lafiya kalau.
Sannu da zuwa.
Madalla.
Yawa.
Ko da yake dai ka zo ka same mu muna magana da Maimuna.
Yawa. Yawa.
Da Allah Ahmed, me tsakanin zaman nan naka da kai da Maimuna?
Wato gaskiya shekara aro aro muna zama lafiya da ita. Ta tada hankalinta akan wani abu ne wanda kuma duk ya mace za ta fara shirin cewa za a yi mata kishiya. Kuma akan labari da zama cewa zan yi aure, kuma ni gama cewa zan yi auren nan da kaina ba ta ji ne a bakin wani ba. Saboda ta tashi hankalinta ne a banza. Domin ni ba san dalili ba, ba zan ci amanarta ba. Magana ta gaskiya.
Ka ce haka man, ka ce haka man. Wallahi ba zan zauna ba sai ta zo ta zauna maka da yanka, wallahi ba zan zauna.
Maimuna, a gaba na kike faɗan wannan magana?
Ba shiga abu ba shiga abu da ya mun ba. To ni zan baka shawara ɗaya. Don Allah don Annabi, ka san dai Maimuna amana na baka ita. Kuma ba a hana namiji ya yi aure ba. Amma ka nemi nagari saboda kar ka auro wacce za ta zo ta wargaza maka gida.
Iya, wato ita kanta lokacin za a aure ta ai ba san halinta ba, sai na aure ta na gani. Saboda haka maganar cin amana ba zan ci amanarta ba. Amarya idan an kawo ta sai ta gani akwai zaman lafiya kuma zaman lafiya. Iya, ki ƙara ba ta baki ki nuna mata. Domin auren na yi ba da in mata wulakanci ba ne.
Alhamdulillah. To dan Allah dan Annabi kin ji abin da ya faɗa. Don Allah ki kwantar da hankalinki Maimuna. Namiji ai mijin mace huɗu ne. Idan kin tada hankalinki yanzu mu ma sai ki tayar mana da namu hankalin. Da Allah a rinƙa yin haƙuri.
A ba kome, ba kome, na gode, na gode.
A rinƙa yin haƙuri da Allah. Ni zan koma gida.
Godiya nake, godiya nake, godiya nake.
A'a ba komai ai. Da Allah a kwantar da hankali dan Allah Maimuna. Haba. Haba. Me yin haka sai mutum ya rinƙa yin abu kaman
Iya, bismillah.
Ki gaida gida.
na?
Kyawawan mota ko?
A'a to Ahmed, to na gode, na gode, Allah saka da alheri.
A gaida gida. Na gode, na gode. Amin.
Dan Allah a rinƙa haƙuri, a yi haƙuri da ita.
A ba kome. Godiya nake, godiya nake. Yawa.
Kin san dai wannan arzikin ba fa ke kaɗai za ki ci ba, haɗa ni da yan uwanki duka. To wannan zancen amincin naku na da ya fakau.
Baba, ni kuma na ɗauka zancen ƙawancin yana nan.
Ya fakau. Yanzu fa in gaya maki da ke da ita sai da ilafi.
To baba.
In fa ta ga abin da zai kashe ki za ta yi. In ko baki ƙoƙari kin kife ta ba, ta yi ƙoƙari ta kife ki. Kin gane? Da gaske zaki, ni ma ina can ina iya ƙoƙari na. Allah ya ba mu sa'a mu ci nasara. Ki kula, wannan zumuncin babu shi.
To.
Babu shi, ba dalilinsa.
To.
Kin ci.
Za ki tafi?
Kya ce wani zancen zumunci? Ai zumuncin ta a yanzu makasarki take nema.
Masha. Ai na ga alama baba.
An gaya bai ga yadda ta zage ba. Ta zube.
Ko cin abinci ba ta yi.
Sai ta zama tsinken tsire.
In Allah ya yarda. Za ki tafi? To baba, ki gaida gida.
Ni zan ki zama ki.
To ki gaida gida baba. Ni ce in ki wannan zumunci yana nan tsakanina da ita. Ashe ba wani zumunci? Ai sai mun ga bayan ta in Allah ya yarda ni da babata.
Laraba, wurin ki na zo. Me isa ne ba kya son mu dinga zama muna hira? Tunda aka yi auren nan sai ga kina ɗare ɗare da ni. Ki tuna ƙawancen mu fa inda muke. Ai bai dace dan kin zo gida a ce ƙawancen nan mun bar shi ba. Mu ci gaba dan Allah dan Annabi kamar yadda muke da. Ni ba na so ki dinga tunanin wani abu. Kin ji Laraba, miji ya fita neman abinci? Ai gwada ya dawo ya dinga samun mu muna zama muna ƴan hira.
Ke Maimuna dakata. Zancen ƙawance babu tsakanina da ke. Bari in cin gaya miki. Aure kika zo, aure na zo. Don haka ki bar ni in ci incin kaina. Yawwa, ki bar ni kar ki shiga ra'ayina, ba na so. Ke tsaya ma ki ji wata magana guda ɗaya. Maganin shigowa ɗaki ta, kar ki ƙara shigo min ɗaki na, ba na so.
Au.
Ina da ɗaki, ina da ɗaki. Na gaya miki.
Allah ya sauke. Har ta kai haka?
Ta kai ƙwarai da gaske. Banza. Zancen zumunci babu tsakanina da ke. Wa ya sani ma ko wani abu ta kawo mini abin da baba ta faɗa. Maza ki je ki a gaida na gaba, banza irin ki ma. Wa ya damu da ke?
Ya kamata kan nan dai a je a kitse shi ko? Kullum kai a tsefe?
Salamu alaikum, ba kwa jin sallama ne?
A'a, muna amsa, sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya.
Mama, mama ba ki da lafiya ne?
Ah, na'am, sannu da zuwa.
Laraba. Yawwa.
Sannu da zuwa. Ga wurin zama.
Sannu ka dai.
Sannu da zuwa.
Ana kuwa kan gadon?
A ki zauna, wallahi ba komai, ki zauna.
A'a.
Allah ki zauna.
A'a, turo min wannan saboda Allah turo. A zauna kan.
Ai sai nake za ki zauna akan gadon.
A'a, a'a, haba, haba. Kamar ana garin gaba da gaba gaba. Laraba.
Na. Baba ina wuni?
Lafiya ne, ina gajiya.
Ina gajiya. Lafiya ƙalau.
Har kin wanka?
Wallahi.
A da kyau wallahi. Ke, yar iska. Tana falo, wai hajiya ina gajiya. Ina ruwa na da ita.
Haka suke, haka suke.
In ce ko kin fara ganin ɗan fa'ida fa'idan abu.
Eh, na fara.
Haba, in ce ko ba wata halaka tsakanin ku.
Wallahi. Ba komai wallahi.
Kin san irin waɗannan mata sun san yadda za su yi su ɗau kafanka su ɗauke ki. Kar ki kuskura, kar ki ba su fuska.
To.
Daga ita har ɗan nan tata ba ta shigowa nan ko?
Oh, ba ta shigowa, ni haka nake kallon su sama saman gaya miki.
Kin san ko ita ma sai a bata wani abu ta shigo da shi, wannan yarinya aljana ce.
Cap, me zai kawo ta nan ɗaki na? Allah sauwaƙe, ni ban saka mata fiska ba kwata kwata.
A saboda duk nufinta yana tafin hannuna.
To.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Ki kula.
To.
Kin san kika saka musu fuska ba za mu samu biyan buƙata ba abin da muke nema ko?
Ƙwarai.
To ki kula. Zan sai na dawo.
To, bari da ɗaki baba.
To. Hai. Yan Laraba haka za ki ringa tsafta.
To.
Ta haka ma za mu samu biyan buƙata kin ji.
To, to.
Matar uba baba ce, amma a yau ni na ce ba baba ce gunmu ba. Duk da ba na ta ba, ba za ta rene shi ba bisa gaskiya don gaba. Matar uba ma kira, sharri take kirkira ta saka wa ɗa ja'iba. Dukkan tsana sai ta sa, kan ɗanta nuna masa, ya ma ba ta so shi ba. Duk bin da ɗa zai mata, ya tsaya ya kyauta mata, ba za ya burge ta ba. Gaba take yi da shi, ba ta kula sam da shi don bai zamo nata ba. Buri take ci mashi, ta gaya mace babu shi to kaji matar uba. Ta ɗauki ɗan kishiya, makiyinta duk dan tsiya ba ta ɗau amanarsa ba.
Gaban uban ɗan kuwa ta gwada akwai shaƙuwa sannan take muguwa. Matar uba na kula ba ta biɗar walwala ga iyan da ba na ta ba. Matar uba muguwa mai sanya ɗa damuwa in bai zamo nata ba. In ko uban ya fita komai da ya bar mata ba za ta bai ɗansa ba. In ko ya gane ya ce ta riƙe amana ta ce ba ta cuci ɗan nasa ba. Ƙarshe in shaida maka kuka take sa maka wai ba ta cuce shi ba.
Zara'u. Ki shirya ki je Islamiyya, lokacin Islamiyya ko?
To ni dai zan shiga ciki Alhaji.
Ya. Zara'u. Kin ji ba? Ki gyara ki je Islamiyya yanzu lokacin makaranta yayi ko? Idan kika je ba, ki gaishe min da malami.
Bari in je in kwanta Alhaji.
Ta je ki kwanta.
Na gaji wallahi.
Ba wani abu.
Ke kina nan ko?
Zara'u, ki je makaranta. Ki gaishe min da malama sosai. Kuma ki karatu ko? Yanzu ga kuɗin makaranta. Ki sauri. Ko? Ina da shi da malama. Ki karatu da yawa. Yawwa Zara'u na. Yawwa kai. Larba? Larba?
Salamu alaikum.
Subhanallah. Me ke faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maimuna! Maimuna! La hawla wala quwwata illa billah. Me zan gani haka? La ilaha illallah. Maimuna! Maimuna! La inna lillahi wa inna bari mu Dakta ba. Hello, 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 hello. Hello, dakta. Gida ba lafiya, gida ba lafiya. A taimaka mun. Dakta, ka zo da sauri da Allah. Gida ba lafiya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maimuna. Maimuna. Inna lillahi wa inna me zan gani haka? La ilaha illallah. Maimuna. Sani Maimuna. Sani Maimuna. Likita zai zo kuwa? A inna. Subhanallah.
Umma! Umma! Umma, ba na alewa na. Umma! Umma!
Tana waya sai ka dinga zuwa kana da zuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, eh shi, eh, san da su.
Yawa
San da su. Zai ki tafi?
Eh, ashe kana gida ma.
Ina gida. Na wuni?
Ina yini?
Na gajiya.
Ina gaji.
An wani ƙalau?
Lafiya lau.
Yawwa gida.
Lafiya ƙalau. Ahmed, dama shigowa ne na ce to bari in shigo in ga yadda kake da Zara'u.
Ya.
To, wannan abu dai sai haƙuri da ni da kai.
Haka ne.
Tunda Allah ya kawo mana mutuwan nan ta gaggawa, kowa na haka ne. Gare shi muka zo, gare shi za mu koma. Sai dai mu ɗau haƙuri tunda Allah ya ɗauke ta ya bar ni da ni da kai da Zara'u. Amma yanzu da za ka yadda sai ka bar ni in tafi da Zara'u gida saboda in riƙa ganin ta saboda uwarta.
Ba zai yiwu ba. Ba zan iya baki Zara'u yanzu ba.
Hankali na yanzu bai ya kwanta ba, zuciya da ba ta iya ɗaukar wannan.
To, ai ba komai.
Ki dai bata nan gona.
Allah ya raya mana ita.
Mama, ki dai bata nan gona kawai.
To, ba komai. Allah ya raya ta. Dama so nake in tafi da ita gida saboda ta rinka ɗan kore min kewa uwarta.
Ai kenan mama. Ki dai ƙara haƙuri zuwa wani lokaci.
To, to zan koma.
Na gode.
To, Allah ya raya ta.
Na gode ya. Na gode.
Allah ya sa mai albarka ce. Allah ya raya ta.
Na gode ya. Gaishe da gida. Ki haƙuri. Sannu. Baban ki za ta dawo. Ki ji ko? Za ta dawo. Ta tafiya ne, ta je anguwa ne. Sannu ko Zara'u. Ta so ki zo ki ɗaki kwanta ko? Ki je ki ɗaki kwanta. Yawwa Zara'u.
Na'am baba.
Dan Allah dan Annabi in ce ko kina yin abin da nake gaya. Kina yi?
Ƙwarai ina yi baba.
Wannan watsatsen kina watsa mashi kuwa?
Ina wasa ƙwarai.
To in gaya maki, muddin yarinyar nan tana shaƙan iskan duniya ba za mu samu biyan buƙata ba. Ko don saboda gado. Idan har tana nan ba za mu samu wani abin kirki ba. Kin gane? In kuwa ka aika da ita, su je can da ita da uwarta, wanzu can.
Baba, ai duk abin da kika ka ina watsa masa.
Allah,
Wallahi duk abin da kika ka min ina watsa masa. Kin ga kuma ina juya shi kamar masa sai inda na ga dama wallahi.
tukuna ma, ki sa himma, ki ƙoƙari sai kin mai da shi yadda kika san raƙumi. Raƙumi, zauna nan ya zauna, tashi nan ya tashi. Kin gane?
To baba.
Allah ba mu sa'a.
Amin.
Allah ba mu sa'a.
Amin.
Yata.
Amin baba. Ai ni ma ina jin daɗin wannan abu baba.
Haka nake so. Allah.
Ke sai yanda na ga dama in yi da shi. Wallahi daɗi nake ji.
Da kyau.
Daga na ce ban wannan ban wannan. Ai kin gani baba.
A ce, ana magana. Kina ji Laraba? Ki sa himma.
To baba.
Ki ba da ƙoƙari duk abin da na kawo ki amfani da shi ki yi na ce.
To baba.
Wannan yarinya kuwa za mu ɗau mataki.
To baba.
Za mu ɗau mataki, Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Eh, eh.
To baba. Ah baba, ga ɗan wannan ma.
Haba. A'a. Kina da kuɗi fa.
Yaushe a wallahi baba ki karɓa.
To, Allah, na gode. Allah ya maki albarka.
Na gode. Ki gaida gida baba, ki gaida gida.
Allah ya maki albarka. Allah ya maki albarka.
Ki gaida gida baba.
Yawwa.
Al. Munafuka kawai. Kai inda na kai uwarki. Na munafuka. Tsinin niya. Munafukar banza munafukar wofi. Sai na kai ki inda na kai uwarki. Munafuka kawai. Ta ciki fita waje. Munafuka kawai. Ta ciki fita waje. Munafukar banza. Munafukar banza munafukar wofi. Sai na ga bayan ki ai munafuka kawai. Shegiya. Kai fara ki je ki zauna. Shegiya kawai. Tafi ki je ki zauna. Ba za ki yi shiru ba? In ƙara miki ko? Munafuka kawai, jita. Sura in ya dawo ki ce na da keki. Za ki faɗa ko ba za ki faɗa ba? Ai shiru za ki yi? Saura in jikin faɗa. Sai na miki wanda ya fi wannan ai zai fita ya bar mu tare da ke ko? Shi kan fita yake yi. Sai na yanka ki munafuka. Tafi ki je ki kwanta. Sanda dawowa.
Yawwa amarya.
Sanda dawowa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ina Zara'u?
Zara'u tana kwance a ɗaki.
Gaske. Yawwa.
Alhaji, dama akwai magana da nake so na gaya maka, na ga wata sarƙa ina so in saya maka.
Nawa ne kuɗin sarkar?
Sarƙar 16,000 ce.
Kin da nawa ke?
10,000.
10. In cika nawa kenan?
6,000.
Zan cika huɗu dai.
Shi kenan.
Kin yadda?
Na yarda.
Tun da baki musu ba, zan biya kuɗin sarkar gaba ki ɗaya.
To shi kenan.
16 zan baki gaba ki ɗaya.
To shi kenan.
Zan je watsarwa.
To sai ka fito.
Ba ni.
Na karɓi 16,000 kashe su.
Ne? Ina wuni? Ina gajiya? Ta isa lafiya? Waye? Zara'u? Tana nan lafiyan ta kalau. To sai ka dawo. Zara'u ban san shi san da Zara'u. Ni ban san ta ba.
Mama, mama yana abinci na.
Ke kina hauka ne? Har za ki zo kai tsaye tsaye kice za ki ci abinci ni ba tashi ki ban wuri da Allah. Ni ba wani kicin tsaya na dafa miki abinci yar iska kawai. In kika kuma zuwa kika ce za ki ci abinci sai na karya ki. Kai. Sharri kike so ki min ke kuka a ɗaki na? Ai sharri kike so ki min? Shegiya kawai almunafun kin zo kin makale a nan gudu. Wato ma uban ke da ya same ki ki kala min sharri ko? Ha a ɗaki na kike kuka tashi ki fita waje. Shedaniya kawai. Fita waje shedaniya. Shige shedaniya kawai. Zan zauna a nan ne. Zauna a nan in kin gama kukan kya dawo ki zo ki same ni munafukar banza munafukar wofi. In kin gama kukan kya dawo ki same ni. Shedaniya kawai. Ake ma sai na ga wanki Allah ya yarda munafuka. Shedaniya kawai. Irin ga baki gama kukan nan ba kika shigo min ɗaki.
Yanzu ashe ɗan nan baka gani a tsakanina da ni da kai marainiya ce gatanta daga ni sai kai. Ka san dai Zara'u yanzu ta yi wayan da in an mata abu ta sani.
Abin da ke son gaya miki, wato Zara'u a gaskiya wa'insu magana take zuwa tana gaya miki a gaskiya ba ne. Yadda take a ranki kina son ki ga ta rayu rayuwa mai kyau, haka ne ma. ‘Yata ce ta jini na, ba zan bari ki cutu ba. Kuma wa'insu maganganu
Da Allah dakata Ahmed. Yanzu saboda Allah za ka faɗa, ka san abin da ake mata a cikin gida da baka kula da wannan ba?
Ba abin da ake mata iya. Za ta gaya miki ƙarya da gaskiya.
To abin da nake so da kai, lalle duk yanda za a yi, ka yi ƙoƙari ka sa ido a cikin gida, za ka gano abin da ake wa Zara'u.
Do Allah iya, ki daina sa ranki akan maganar yaro. Bayan da za a cutar da ita a gidan nan, wata ga ina raye. Kuma ba zan goyi ba a cutar da ita ba. Amma zan sa idanu akan duk abin da ke nufi. Insha Allah ba wani abu.
Shikenan, ka sa idan.
Zan sa ido.
To za ka tabbatar Zara'u ba ƙarya take yi mu ba.
Zan sa ido.
Yawwa.
Insha Allah ba kuma.
To shikenan, to ni zan koma.
Shikenan iya. A gaida gida.
To.
Na gode. Sai da safe.
To ana ba mu alheri.
Oh, na gode. Wato, Zara'u ta mun ba ta ƙaramin yarinya irin ta ɗauki gulma da ta kai ma kakata. Gaskiya wannan bai dace ba. Ni ina ganin ni kaina na kasa rayuwanta. Kuma wannan matar da ke matana ta yanzu cuce ta ba ko kaɗan, Allah ya sani. Kuma ni shirin ta ne. Amma ba kuma yau da gobe zan isa da abin da ya ta faɗa mana kira ki. Zara'u tana kamun ƙarki. Kina musguna mata a gidan nan. Haicin ta fi daga cikinta. Saboda haka me ya dalilin ki musguna mata? Eh?
Mai gida ai kawo mamaki wallahi. Ha kai ne zaka iya buɗan bakin ka yadda nake tsakanina da Zara'u ka ce ina musguna mata? Ai kai ma zaka iya zama da Zara'u.
Kina nufin yarinyar nan ba ta da wayan za ta gaya ma abin da ake mata?
Ai ni mai gida ka ba mamaki. Yanzu ha ma Zara'u tsakanin yanda na zauna da ita ha za ta zo ta gaya maka wani magana kai kuma ka kama kai yadda.
Sai ka je ka ɗauko matar da za ta zauna ta riƙe maka Zara'u. Ni ba zan iya ba.
Ni ke auren ki ba. Ni muke auren ki fa.
Ni kake aure na fa.
Ki gama wannan magana?
Mai gida kai ka sa ni duk abun da na ma kai ka sa. Ba zan iya ba. Don haka ni zan tafi.
Haba Larba. Haba Larba, daga magana? Wannan ai bai kai wani abun nan zaki tsaya kina ba ki ba. Ai ba ni zaki haba Larba. Ai da ma ne dan bincika kai san halin yaro ya kawo magana dole dan bincike ya abin ki ne.
Me yasa ne ki ne ko da wani abun da ke damun ki ne baki faɗa min ba?
Ba komai.
Ba za ki faɗa min ba?
Ba komai.
Kin ci abinci ne? Kuma abun da zan gaya miki, wannan Zara'un kar ki kuskura ta baki wani abu ki ce za ki ci. Don munafuka ne, tana iya baki abin da zai kashe ki. Kar ki kuskura ki bata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yau sannu. Lafiya.
Ta mata bari shiga cikin.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum assalam.
Yawwa. Ya na gafin zaune kuma lokacin makaranta yayi.
Na'am mai gida. Ah, lokacin makaranta bai yi ba ai mai gida ko?
Hafsa. Lafiya ko?
Lafiya.
Da cikin fahimtar makaranta ko? Da zaka kike makara. Yawwa. Larba.
Na'am mai gida.
Ya da kuma zo ke da ita? Me kuke tattaunawa ne?
Ba komai wallahi. Tsakanin ya da uwa ai dole su zauna ko?
To amma kuma nake kawa lokacin makaranta kina lokacin makaranta bai kuma a gabanta. Kina faɗa lokacin makaranta bai ba kuma tana ji a gabanta. Magana da na yi bai yi daidai bikin naki ne daidai ko?
A'a ba haka ba ne. Na ga lokaci bai yi ba ne mai gida shi yasa.
To.
Irin lamarin yana rayuwa ko kina irin ɗan kin gida kina training da ji da yawan haka.
Ya kuma isa.
Sai kina ɗan tsalle haka. Yi magana.
A'a, ba zan yi ba ne.
Da ba ki wani kiba ba.
A to ban iya ba.
Dama ina son ta baki ta magana wallahi. Dama akwai wani abu da nake son tambaye.
To ina ji.
Wai ya su baba ne, ya Hafsa, ya su Hajiya. Wannan me? Eh, me haka?
Amma dai Almusu, na sha gaya maka, ka daina min tambaya irin wannan. Duk sanda ka min tambaya irin wannan raina na ɓaci. Ba na so.
Ni a gani na da na masoyinki ba abin da ya kamata in tambaye ki ba mahaifinki ba sai yan uwanki. A matsayina ne da masoyinki.
Amma dai Almusu, ka riga ka san ba ni da wata mahaifiyar da ta wuce mahaifiyata. Ba kamar wannan ba wanda ta ɗauki ƙazaban duniya ta ɗora min a kai.
Ni da dan Allah ki haƙuri. Wannan tambaya ba na yi ba ne dan bata maki rai. Dan Allah ki haƙuri. Shikenan ya wuce.
Me faru ne?
Mai gida dole raina ya ɓaci. Me zai hana raina da zai ɓaci ba?
Kana
Mu bayan ka riga da ka karya alƙawari.
alƙawari kuma.
Ka ce lalle lalle ba za ka da Zara'u gidan nan ba, gatan Zara'u a ɗaki.
Wace Zara'u kuma? Zara'u!
Na?
Zo!
Na. Wannan zuwa ma.
Yawwa.
Gani.
Me ya dawo da ke gidan nan? Me ya dawo da ke?
Haba baba, ai ba sai wani abu zai da ni gidan mahaifina ba.
Ke ga, ki je can ke da mugun kan ki karata a can. Idan na nemi in ganki na kira ki ne, amma yanzu ba son ganki a gidan nan. Ki je ki tsare gidan da kai ki bar gidan nan. Kin ji ko? Idan halin in kira ki yayi, na kira ki. Kada ki ban gida. Ke da mugun kan kun je ku shirya markacin na banza da ni kawai. Bar mun gida. Da ba?
Na mai gida?
Yanzu ai shi kenan ko?
A shi kenan yanzu ba.
Ke san abin zai ɓata miki da bana so ko kaɗan.
Shi kenan mai gida. Ai ni ba wai na ki Zara'u ba ne. Ba wai kuma na ki zama da ita ba ne mai gida. Gara tana nesa ina nesa. Tunda duk abun da na mata ban yi gwaninta ba. Gara tana nesa ina nesa.
Gaskiya ki kine mata ba gaskiya.
Eh, gara tana nesa ina nesa, ni kuma ina zaune da Hafsat in yaso.
Yawwa.
Zara'u, Abin da nake so da ke, dan Allah ki rinka kwantar da hankalinki, kin ji ko? Eh? Ki rinka kwantar da hankalinki. Dan Allah dan Annabi ki rinka kwantar da hankalinki. Kin ji ko? Eh? Allah yakan yi bawansa, yakan jarabe shi da wani abu. Ya gani shin zai iya daurewa da wannan abun da Allah ya ɗora mashi ko ba zai daure ba. To abin da nake so, dan Allah dan Annabi ki daure da wannan abu, Allah ne ya jarabe ki da shi. Kuma Allah da ya ɗora mana shi zai sauke mana. Ki ci gaba da haƙuri. Maraici yana kan kowa, ba ke kaɗai isamu ba. Ni ɗin nan rasa ƴan nan wallahi maraici ne a gurina. Me ya ta rage min ƴan nan saboda Allah?
Na zamo a cikin matsawa, takurawa, musgunawa, ba da nai laifin kwabo ba. Dan kawai yau ba uwata, ai ta shirya mun mugunta, sai ka ce ni ba ɗiya ba. Babu hutu nai ta aiki, share-share gami da wanki, har da banɗaki ku duba. Ta riƙe ni riƙo na gaba, babu casba askutu ba, tai ta gana mun azaba. Tai ta zagi na da duka, nai ta famar rafsa kuka, ba ta nunan tausayi ba. Ta riƙe ni a kishiyarta, ta matsawa rayuwata, ba ta ban ‘yanci guda ba. In kwa ta yi girkin abinci, ba ta
Umma, dan dai an ga mahaifiyata ba ta da rai saboda Allah. Tunda mahaifiyata ta kwanta dama ake min wannan abun. Har yanzu ta kai ga ba za ta iya yi min ba, shine take sa mahaifina na. Ni yanzu abin da ya fi min kurum kuma in kwanta dama in ga mahaifiyata, ni yanzu shi kawai ya fiye min.
Haba Zara'u. Me yasa kike faɗan wannan magana? Maraicin nan ba kanki farau ba. Akwai waɗanda iyayensu sun mutu, kakanninsu sun mutu. Kuma daman tun da Allah Ubangiji ya sa mahaifiyarki ta mutu, ai dole ki shiga irin wannan matsalolin. Ni dai so nake ki kwantar da hankalinki. Haka kike so ki zo ki sa ta kuka da ni da ke saboda Allah. Me zai sa ki ba?
Wato abin da zan gaya miki gaskiya, da shauran aiki. Da shauran aiki a gare mu. Ba za a taɓa ƙare aikin nan ba sai mun ga ƙaryan tuka-tiki duk sai ya zo duk. Dubi yarinyar nan fa. Yarinya sai bunƙasa take yi, Zahra'u. Ko kin san yarinyar nan in ta ƙara girma nan gaba ita ce kishiyarki? Ba ki da wata kishiya sai ita. Har yar miji dama in ta bunƙasa ba dai ma irin waɗanda uwarsu ba sa gidan ba, kin shiga uku. Duk abin da kika yi baki gwaninta ba fa. Saboda haka aiki bai ƙare ba, dole sai mun sa himma. Wallahi in gaya maki, ni da na ga yarinyar nan kwanaki za ta wuce ta ƙofar gidana. Na ce hiye, sai ka ce ana hura ta.
Haka suna
To ba zama za mu yi ba. Ko kin san kakarta ɗin nan? ‘Yar iska. Ita ma yi take.
Halima ko?
Habawa kakanta wata masifaffiya. Ita ma ƙoƙari za mu yi fa mu raba ta fa da wannan uban nan nata. Aiki ne fa a gaban mu fa. Don haka duk abin da na kawo miki kada ya fasa. Ba za mu fasa ba. Shege ka fasa da mu da su.
Ainihin yanzu Umma, ina gani duk abin da ake yi ina gani kamar ba canji, amma yanzu kuma ina ganin canji.
Da kyau.
Komai ya canza yanzu, iya shigowa za ki ga yana fara'a, yana kira na ni kaɗai.
Ke kaɗai?
Ƙwarai.
Ko su fitan baki.
Ko su fitan baki. Sai abin da na ce. Kin sani baba na gaya miki, ma kin gani ko?
Ai da kyau. Ai haka nake so na ringa ji kullum.
Ko ƙuriyar su bana ji da ke.
A da kyau.
Kuma in Allah ya sai mun shiga kafan wando ɗaya da su. Ai su in suka wani tafiya mu kwana muka yi su ba su sani ba.
Wane su da mu ake magana. Kin gani nan duk hanyar da na san ana magani sai na leƙa. To me ya amfani na?
Babu.
Ka haifi ya ne sannan ka bata cikin wuya?
Ba shakka.
A ce, balle kuma Allah ya sa da an sha wuya yanzu ko sai daɗi.
Ba shakka.
Wannan mijin nan naki mai kuɗi ne.
Ba shakka.
Gara mu tsaya tsaye tsayin daka. To, zan tafi.
Za ki koma?
Eh, zan koma.
Ayya.
Dan gobe za ni ƙauye. Akwai wani guri kuma da na je.
Eh. Eh. Oh, kika je?
Habawa za ni ƙauye gobe.
To shi kenan.
Eh, sai kin gani.
Ki gaida gida.
Yawwa.
Kin san lamarin soyayya. Farko za ka fara ganin mutum surarsa da halittunsa za su fara jan hankalinka. Amma daga bayan kuka zauna kuka fahimci juna, a nan za ku ga za ku iya tafiya da juna ko ba za ku iya ba. Kin yi da komai yake.
Haka ne.
Kin ga misali kamar lokacin da fara ganin ki. Ai kafin fahimci komai da ke game da ke sai na fara ganin ga irin tsarin ki, ga wane ne, ga menene, na ga sun dace da irin yadda nake son ga na samu iyalina. Da kuma ta haka shi ne da zo muka zauna daga irin ki yarinya ce mai hankali, mai nutsuwa, mai sanin ya kamata, shi yasa har yanzu Allah ya kawo kuma muka fara magana tsakanin mu. Amma kin san akwai wasu abubuwa da shi namiji ya san irin abubuwan da yake, amma akwai wanda dole sai wanda zo na tare ta faɗa masa.
Sun na ji daɗin kasancewa ka tare da Zarra'u. Kuma insha Allah nan ba da jimawa ba zan aika mu iyayenka su zo don mu yi abin da ya dace. Da wato abin da yasa na kawo ra'ayina na kwanan baya, na ga kaman baka yi serious ba, amma yanzu tunda ka ɗauki abin da muhimmanci, na ji kuma na amince. Saboda haka insha Allah za mu yi abin da ya dace. Yawa. Ya jama'an dai. Kwana biyu ka bullo ba lafiya kuwa? Yawwa, yawwa, na kai tafiya. Yawwa, to ya iyalin? Ya ka samu gidan? Lafiya, masha Allah. To, ko za ka je samu duk yau kuwa? Ƙarfe 4 ko 4:30 ne bayan sallar asar ba? Ok, ka zo lokacin. To na gode, sai ka iso ko? Insha Allah. Yawwa. Larba?
Na'am mai gida.
Abin da yasa na kira ki gaban wa'annan yaran. Wato na lura abu ɗaya, ita wannan yarinya Zara'u ta fi son wannan yaron wanda ke zuwa wurin ta kwana-kwanan nan. Ba ya da suna ma? Ya sunan shi ma yaron?
Musu.
Ban ji ba.
Almusu.
Yawwa, waƙa bakin ita ta fi daɗi. Tun da kika kawo sunansa, shi ke so, shi za a yi.
Mai gida, ai tunda tana so ba shi kenan ba.
Yau.
Sai kawai a yi magana. Ka gani ma ai sai in ji daɗi.
Abin da yasa na kira ta a gabanki, yau shekarar ta 16, amma shekarar ta 11 a hannunki. Shekara 11 ba kwana 11 ba ne. Ke ma tamkar uwarta ne, ba irin wahalanta wanda baki sha ba. Saboda haka ya halatta a shawarce ki duk abin da ta so dangane da wannan yarinya.
Ba shakka.
Ke gane ko? A ba ta wanda take so don a samu zaman lafiya.
To dama za mu ta zama da ita ne? Ai dole idan ta kawo wanda take so, na ga dai kullum ya dage yana zuwa. Yanzu tun da ta ce ta amince tana son shi ma yana son ta, ai shi kenan.
Ke kuma Hafsa, dan ganin Zara'u marainiya ce, uwarta ta mutu, uwanki ne a gidan. Kullum faman tunan take tana kamun ƙararki da kai sai yau. Kar in ƙara ji ya yake ne. Yadda aka haife ki kike da gata a gidan nan, haka ta take da gata a gidan nan. Abin da yasa ba ta miki hukunci, ni ta yi biyayya ta kamun ƙaranki. To da yau kan ƙara ji, in ba ki daina ba zan yi maganin abu da kaina.
Ina cike da bakin ciki. Ke kin ji abin da ya faru kuwa? Zara'u gidan nan ta dawo.
Ke?
Wallahi. Bakin cikin gani gida da ba na bacci.
Ke. To me kai?
Ni ban yi komai a kai ba baba.
Tab. Amma ko albasa bai hanyar ruwa ba. Kika ki yanke masa hukunci? Ya? Ai ba hankali zaki ba. Buɗe wuta kawai zaki. Haka kwaram. To ai ba matarsa ba ce. Yarsa ce. Ai ke ce kika fi kusa da Zahra'u ba shi ba. Duk abin shi da yarsa ce. Kuma ke kuma kina zaune. Ai sai ki buɗe ki buɗe fata fata. Ki ce to malam ban gane ba. Ke komai sai an koya maki. Idan aka bi ta nan bai yi ba, ai sai ki bi ta hauka da yaki. Ba sai kin jira na zo ba. Komai a ce sai na zo. Laraba?
Baba, nayi nayi duk abubuwan da kika sani nayi, abun ya gagara.
Ye? To kwantar da hankalin ki, ke yarinya ce. Na shiga ciki da ni ake magana. In Allah ya so ya yarda dukiyarsa duk sai Allah ya mallaka miki shi da ke da yarki, ba dai kin haihu ba. To alhamdulillah, wace ce Zahra'u? Shi kansu ma waye shi? Bari zan shiga in fita.
Kuma baba, in ina da kaman wannan shekiyar kakar tata su ma sun tashi sun tsaya.
Algunguma bari wane ita da Allah, rabu da ita da Allah. Wannan matar shashasha ce a gare ni. Kwantar da hankalin ke yarinya ce. Da dai ina ɗan yi ne, ina ɗan ja da baya. Saboda makota kar a ga yadda muke za mu mai da wannan mutumin. Kin gane?
To nan gaba in gaya maki sai dai in ya samo kuɗin ki ce ajiye ban kana filan nan ka ajiye ka ɗan abin da zaka ci gyaɗa. Tun da yake abun ya zama na haka, to haka za mu shiga. Allah ba mu lafiya, kwantar da hankalinki.
Baba dai ki ƙoƙari kawai.
Ba na ce maki yanzu ba kunya ba ja da baya. Ba dai haka ba? To mu ja.
Baba aini ko duk abin da nake da shi bari ma kuma ina da shi.
A kan ki damu.
Duk abin da nake da shi ni dan bayar kawai.
Ni ma akwai shi. Akwai shi da ni ake magana. Ba dai asiri ba ne. Kwantar da hankalinki yanzu za mu. Akwai abin da zan yi. Za ki ji wani aike saƙo daga gare ni. Kar ki ji tsoro.
Ni dai sai mun ga bayan su in Allah ya yi.
Haba su ɗin banza.
Kwantar da hankalinki da ce. To baba.
Eh bari ta yi.
Za ki tafi?
Eh sai na dawo.
Gida.
Mata kun fiye nuku-nuku. Don haka aikin ku baya ci nan da nan. Maimakon ki zo da duku-duku sai ki zo rana ta fara ɗaga. To yadda ta fara ɗaga haka aiki yake fara ɗaga. Idan an faɗa muku ba kwa ji. To kaɗan kika kusan fita daga cikin burjin abin. Allah ya kiyaye kin zo. Da kina ƙara kin fita daga cikin burjin abin ke sai koma kanki. To Allah ya kiyaye ki. Yanzu ungwana riƙa na riƙa. In kika san yadda aka yi wannan rubutu ba kya so ki wulaƙanta shi ba. Don sai da mutum ya tashi ya miƙe tsakar dare tumbur aka zana shi wannan rubutu. To idan kika je ɗakin ki kika yayyafa kika yayyafa ko ina ki bi kusurwa ki yayyafa za ki ga abin da zai abu. Sai dai shi wannan rubutu da wannan aiki ki sani fa Allah yana kallo, duk yana kallon mu kuma yana nan yana jiran mu. Ranar da muka je ranar gobe kiyama ina tausaya miki, Allah ina tausaya miki.
Boka, ai idan da biyan buƙata rai ba kan komai yake ba.
In ji kuda kenan.
Kwarai da gaske.
Ina buƙatar ki samu haka, ina buƙatar haka. To abin da za a yi, ki tashi ki je, idan komai ya daidaita a abin nan. To madalla, madalla. Ki ce mata ina godiya saboda na ga aiki, na ga sako.
Sai an ji.
Kwarai kuwa. Yarinya da tsaurin rai irin wannan da su ake samu ma a sojoji na garin nan da ba haka ba. Ha.
Matar uba baba ce, amma a yau ni na ce ba baba ce gunmu ba. Dukkan da ba na ta ba, ba za ta rene shi ba bisa gaskiya don gaba. Matar uba ma kira, sharri take kirkira ta saka wa ɗa ja'iba.
Gani, kin ce kina nema na.
Ba almusin dai kuma letin da na aika maka da shi kuma duk ban yi ganin tawa kuma almusin.
Kin ga, ki faɗa min akan me yasa ke kira na, ba zan yi ɓata lokaci ba.
To dama dai ba wani abu ba ne, babana ne ya ce in ce maka ka turo da iyayenka.
Ture iyayena? Ke za ki ce in turo iyayena? Kin ga, maganar soyayyan ma na fasa. Ba na son ki, ba na son mai son ki. Daga yau, kake ƙara neman inda nake.
Haba.
Zan gagga miki mari wallahi.
Haba Almusin zo mana. Almusin. Kai ma ba a son ganin ka, Allah ya sa ka zo kuma ni ma ba na son mai ƙaunanka.
Alhaji Ahmad, wannan yarinyar ba wani abu ne yake damunta ba illa jifa da aka yi mata mai tsanani. Wato, ai mata jifa ne na sammu na baƙin jini da kuma abubuwa wanda suke za su ja mata tashin hankali. Hakika sammu ne wannan babba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
To ni fa ka gani fa Ahmed, ba wanda na zarga yayi wa yarinyar nan wannan illar sai Laraba. Laraba ce ta wannan abu. Dama muguwa daga ganin fuska ta dama ta mugaye ce. To wallahi ni ba zan yarda ba.
Kina ka ta iya Halima. Me shi da kina cewa ke miki ta wannan aiki?
Kai, Ahmed ne kake gaya wa haka?
Me shi da kina faɗa wannan?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, a dake ka kuma a hana ka kai kuka?
Yau ya da ke ki balashi kuka. Ya Halima.
Ahmed, saboda ka daure mata gindi wannan tsinanniyar yarinyar da ka kawo ka aje a gidan nan. Kika gani da Allah isa tsakani na da ku ban yafe ba duniya da nan.
Ya za a yi wa lamarin nan?
Na shiga uku na lalace.
Iya Halima.
Abin da nake faɗa kenan Ahmed, gashi ya zo jama'a yan nan ta cinye ya ta kuma yanzu jika ta ta hukanta.
Me ya hujja kina faɗa haka iya Halima? Yana ba ta lafiya ki kala mata na? Ciwo biyu? A da kina hana ni kuka? To ke ga in jinya ya kawo ki mai jinya tare, Allah ya ba ta lafiya. Idan kin zaka ce mutunci ne ke mata na shari, to an ba mu alheri.
Ai dama haka za ka faɗa.
Fita.
Dama haka za ka faɗa tun da ka daure mata gindi. Babu abin da ba ta yi mata yarinyar nan a gidan da ta je ta gaya mun, dama abin da za ka faɗa kenan. To daga yau sai yau tun da ka fi da son yan nan na bar maka gidan.
Ana ba mu alheri kama gaba ta gaisa kama gaba baya ta gaisa ta gaisa gaba. Ha kawai ki kala mata na shari ba gaira ba ta ba. Allah ya ba ta lafiya. Ta haka malam.
Na'am.
Ina roƙo a wurin Allah ya roƙo a wurinka. Allah da malam, wato hankali na ya tashi.
Ai dole ne.
Wannan al'amarin gargaɗin cikin na ke dan. Ba ga mun da hankali ba.
Ai dole ne.
Ga ci ga ya ba lafiya. Ga ta wannan ita ta samun da hankali. Don zan ji.
Sai haƙuri.
Yanzu Allah bi amana abin da nake so. Allah magani. Duk iya za a yi akan samun nan. A taimaka min. In kan ta samu lafiya. Don Allah don annabi.
Insha Allah.
Duk yadda za a bi daga naira 1 zuwa miliyan ba abin da rasa.
Ai
In dai ka tashi ta kawai a taimaka min.
za a taimaka insha Allah.
Yawwa, yawwa.
Abin da yake tsakaninmu da ka ai ba kuɗi ba ne.
Yawwa.
Insha Allah akwai wani sirrin karya asiri na ganyen magarya da ake amfani da shi. In Allah da za a kokarta a yi sai a kawo mata ta dinga sha tana wanka da shi. In Allah ya yarda. Gobe yau ina na koma yanzu zan je in ya ƙoƙari na sai a ci gaba da amfani da shi. Zan aiko da shi sai a ci gaba da amfani da shi. Kuma za a ci gaba da yi mata addu'o'i da magungunan da za a bata wanda ta dinga amfani da shi na su kare sama insha Allah. Za ta samu sauƙi.
Na gode.
Allah ya bata lafiya.
Godiya nake.
Allah ya bata lafiya.
Allah ya malam.
Allah ya bata lafiya.
Godiya nake.
Allah ya bata lafiya.
Na gode.
Allah ya sauke.
Sai ka aiko.
Na Allah.
Za ka koyi zo da kaina ne.
Ya zan aiko insha Allah.
To shikenan. Salamu alaikum.
Alaikum salamu, wane ne?
Amin ya ji.
Shigo mana. A'a. Yau. Alhaji. Sanda zuwa.
Niyya.
Sanda zuwa. Sanda zuwa. Sanda zuwa.
Wannan lafiya? Ya gajiya?
Lafiya ƙalau. Ya gida?
Ya harkoki?
Da godiya.
Ya haƙuri?
Alhaji, lafiya kuwa?
Iya, wallahi iya lafiya ta sa haka. Wato, dangane da abin da ya faru ne na zo in baki haƙuri kuma da Allah a bar maganar ta wuce. Wato daga baya na waye gari na ga cewa abin da na miki ban kyauta ba. Saboda haka da Allah ki haƙuri ki manta da maganar nan. Yanzu Zara'u ta ji sauƙi, Allah ya bata lafiya. Ke so da Allah ki je ki duba ta. Ba manta da abin da ya wuce don Allah don Annabi.
To, ai ba komai wannan Alhaji.
Ina.
Ni na sani dama ba yin kanka ba ne. Domin kuwa idan yin kanka ne na tabbata na san ba za ka yi min haka ba. Ka buɗi baki da bakinka ka gaya min haka. Ni dai ta ɓangare na babu komai na yafe maka.
To na gode.
Babu komai na yafe maka.
Godiya yake iya.
Abin da nake so da kai dai yanzu, da Allah sai a sake shiri.
Na.
Da Allah a nemi jama'a a zauna da su lafiya.
To na gode.
A nemi jama'a a zauna da su lafiya kuma don Allah ka rinƙa yin sadaka. Saboda yanzu na yi wani mafarki. Ni dai ban ji daɗin mafarkin nan ba.
Iya, na gode. A taimake mu da roƙon Allah.
To,
Allah shi ɗora mu akan abubuwa na ƙwarai.
ƙwarai kuwa.
Don duk mai rai yana tare da kuskure.
Eh, ba shakka.
Kuma ƙaddara akwai rubutacciya, akwai kuma wadda take Allah ya riga sawa akai.
Sawa aka yi. Yawwa.
To saboda haka idan ku nemi mana addu'a, Allah ka addu'an ku, wasu abubuwan sai Allah ya kusar da su.
To, In Allah ya
Wanda suke rubutacci kuma sai Allah kawai a sauke.
In Allah ya Ina nan ina roƙon Allah.
Saboda haka na gode iya. Na gode iya.
Ina nan ina roƙon Allah.
Na gode.
Babu komai wannan, ka manta da shi.
Ta ki duba ita Zarawa.
In Allah ya yarda.
Ta samu sauƙi ma yanzu.
To barka.
Na ji daɗi ƙwarai.
To barka, barka.
Na ji daɗi ƙwarai.
Barka.
Taya mu roƙo Allah.
Barka. To.
Godiya nake.
To ba A gaishe mu da ita Zara'u.
Huta lafiya. Na gode. Na gode.
In zo.
Masha Allah.
Ah, wai me ya same ni ne? Haka kawai na rabu da yarinyar nan Zahra'u. Ina son ta, tana so na. Me zai hana in koma mu shirya in aure ta? Lalle haka shine abin yi a gare ni. Don ni ma ban san dalilin rabuwar mu ba.
Na sallama gunka masoyi, ina son ka hakika cikin raina. Masoyi kana ji na da fatan kana so na, ina nuna burina.
Kwarai na ji na amsa akan sanki nai nisa, ina sanki ni kaina. Haba Zara, ai gane da bege ki tilar ne kina can cikin raina.
Na alƙawar kanka akan zana aure ka, masoyi kana raina.
Idan kin ka aure ni tunani nake yi ni ina zani don murna.
Na san ka ba wai ba
Wani abu. Kina ji?
Sai ka gaya min.
Wallahi wallahi ban san abin da ya same ni ba. Lokaci guda kawai sai na ji soyayya ta fita daga cikin raina. Ban san dalili ba wallahi tallahi.
Ni ma wallahi haka. Ban san abin da ya sa ba. A yanzu sai komai ya riga ya wuce.
Insha Allah ba abin da zai faru. Alhamdulillah kawai kuma ya riga an ya riga ya wuce.
To, ni bari in shiga gida.
To ma ba zan sai na zo kenan.
Kina dai ganin ikon Allah. Madalla, kin fara jin wani abu ma yanzu. Kaɗan daga cikin aiki. Tara ɗaya bai tara, kin ga saura 10. To ina sauraron ki.
Allah gafarta malam. Wato ni yanzu komai ya zo ƙarshe, Allah gafarta malam.
Na'am.
Bukata ta ni dai ina abin da nake so, Zara'un nan da ubanta Ahmed su bar shakan wato iskan duniya kwata-kwata.
Ai hajiya, wannan aiki naki amurin azimun ne. Kamar mutum ne a bashi diga a ce ya sare dala rana ɗaya. Ina, ina, ina. Wannan abu ne mai yiwuwa in har kina so yi, in kuma har kin amince kin yarda.
A'a, na amince, dama ai abin da ya kawo ni kenan. Ba abin da zai zama mai wuya.
Za ki saki jiki.
A'a, na saki jiki gaba da abin da nake so.
Ɗora hannunki a nan, ɗora shi, karkaɗe. To tun da dai kin amince
Kwarai ƙwarai.
kuma za a baki magani. To, dan ni kin san nan in kika zo waje na kin zo wajen mi gaba ɗaya kawai.
Allah sarki.
Ni ne uban malamai. Ƙwarai kuwa. Don duk wanda zai wannan aikin to ya tabbata fa ba shi da rabo a can. To ni ko in gaya miki na fitar da wani abu daban. Shi ne kawai magana. Kin gane ko?
Ba komai.
Ba komai. Kin yarda da wannan.
Na yadda, ai na yadda.
To, ai ba komai.
Komai ai mai sauƙi ne malam.
To zan baki wannan magani.
To,
Rika.
to, to.
Kuma in har mutum ya dawoma yana irin wannan, to ba shi da rabo fa a can. Ni ma kaina da ƙyar ne in mutu ina yin wannan.
Allahu.
Da ƙyar in mutu ina yin wannan. Don ka mutu kana yin wannan, wallahi a lahira a rububi ake tashi. Idan dare ya yi kimanin ƙarfe 1 dare, ki tashi ki samu ɗan garwashi da ɗan abin nan ko kasko ko wani abu dai haka.
Na.
To, ki sa duk wanda kika ambaci sunansa ba zai ƙara kwana a duniya ba.
Tafiya.
A tashi a tafi saboda ina da baki.
Su biyu, su biyu zan zo. Ina da.
Ma su dubu ne, su dubun za su abin nan.
Ɓoye, ɓoye. Ɓoye mu tafi to, malam.
To, to madalla, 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 madalla.
Za mu tafi. Allah ba mu sa'a, Allah ba mu sa'a, Allah ba mu sa'a, madalla.
Sai gani na biyu.
To madalla mu tafi.
To.
A'a.
Zara'u, Ahmed, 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 Zara'u, Ahmed.
Inna wannan sihiri ne. Inna lillahi. Da kai me faru? Me faru? Me faru? Ke kira wani likita, kira wani likita, tashi ya kira wani likita. Ke mun da sauran.
Kin ba na zuwa asibiti ba ne.
Me faru? To.
Ni na kashe mahaifiyar Zara'u.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni na kashe wa ni na kori Zara'u a gidan nan.
Inna lillahi wa inna
Ni na kashe mahaifiyar Zara'u.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na gida ka yafe min Zara'u, ke ma ki yafe min. Yarinya ta guda ɗaya ku riƙe ta tsakani da Allah.
Wai Allah.
Kin ga Zara'u ita kaɗai ne ƙanwarki. Na gida ku yafe min, ni na san ciwon nan ba tashi zan yi ba. Amma zan kashe ta ne.
Kawai ka buɗe ka za ta har gefe action.
Ina
Ya zai kin darba. La ilaha illallah.
Ni ba na mugun gidan ne mugun.
Ha. Gani ga rashin tsoron Allah. Gani ga rashin tsoron Allah. Inna lillahi. Narba. Narba.